Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ɓara ya sake hawa kan 'yan majalisar dokoki ta ƙasa, wato 'yan majalisar wakilai da kuma 'yan majalisar dattawa. Ya ce kawai da suke ansa, wanda ake kira a turance constituency allowance, ya ce waɗannan cin hanci da rashawa ne kawai, domin akwai abubuwa da dama da ya kamata a yi su, amma ana ba su waɗannan kuɗaɗen suna karkatar da su ne. To ko me ya jawo tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo yin wannan magana a wannan karan? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Wanda suke zanga-zangar ganin cewa ko dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dawo gida ko kuma ya aje mukaminsa sun gamu da gamansu a ranar Talatan nan, domin sun tsallake rijiya da baya. Charles Oputa, wanda aka fi sani da Charlie Boy, ya ranta a nakare ganin yadda jama'a suka taso masa a kasuwar Wuse. Sun ce da wa aka haɗa su? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da da yasa jama'a suka faɗa masa, domin an ce 'yan sanda su ne suka tsallakar da shi. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 159 na shekara ta 2017. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Aliyu Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Yanzu haka jami'an tsaro sun sanar da rufe kasuwar Wuse da ke birnin Abuja biyo bayan wata arangama da aka yi tsakanin matasa 'yan kasuwar da tawagar Charlie Boy masu buƙatar shugaba Muhammadu Buhari sauka daga karkar mulki. Charlie Boy da magoya bayan sa dai sun sha da ƙyar yayin da suka shiga kasuwar domin gudanar da zanga-zangar Buhari ya dawo Najeriya ko ya murabus. Shigar masu gudanar da zanga-zangar a cikin kasuwar ke da wuya, matasan 'yan kasuwar suka bi su da ruwan duwatsu, inda suka arce zuwa wani ofishin 'yan sanda da ke cikin kasuwar. Shaidun gani da ido sun tabbatar wa manema labarai cewa matasan, waɗanda yawancinsu 'yan dako ne masu tura baro a kasuwar, sun bi Charlie Boy da jifa, amma ya sha da ƙyar. Bayan kura ta lafa ne jami'an tsaro suka yi nasarar fitar da Charlie Boy daga kasuwar tare da sauran magoya bayansa. Mai ba shugaban kasa shawara akan harkokin siyasa, Babafemi Ojudu, ya karyata rahotannin da ke cewa fadar shugaban ƙasa ta ɗauki nauyin masu zanga-zangar nuna goyon baya ga shugaba Muhammadu Buhari. Mr. Ojudu ya bayyana haka ne yayin da yake amsa tambayoyin manema labarai jim kaɗan bayan ya gana da tawagar masu gudanar da zanga-zangar da suka kai ziyara a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Ojudu ya ce fadar shugaban ƙasa bata ba kowa kuɗi domin ya yi zanga-zanga ba, yana mai cewa hakan ba al'adar gwamnatin jam'iyyar APC ba ce, kuma duk mai tantamar hakan ya jira ranar shugaba Muhammadu Buhari zai dawo Najeriya ya ga dandazon mutanen da za su tarbe shi. A ƙarshe ya yi kira ga masu gudanar da zanga-zangar nuna goyon baya ga shugaba Muhammadu Buhari su ƙara haɗa kansu, su kuma ci gaba da wayar da kan jama'a akan duk wani yunkurin batanci ga gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya musanta labaran da ke yawo a shafukan yanar gizo cewa ya fice daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP. Kwankwaso ya bayyana cewa wannan wani tuggu ne da kutun gwila da gwamnatin jihar Kano ke yi domin ta bata masa suna. Mai magana da yawun Kwankwaso, Aminu Abdulsalam, ya ce babu kamshin gaskiya a cikin wannan batutuwa, domin Sanata Kwankwaso bai taɓa tunanin fita daga jam'iyyar APC ba. Aminu ya ƙara da cewa gwamnatin jihar Kano ce ta watsa labarin domin kawai ta shafa wa Kwankwaso kashin kaji biyo bayan tabbatar da Umar Doguwa a matsayin halastaccen shugaban jam'iyyar APC. Ya ce Kwankwaso da tawagarsa ba su taɓa tunanin barin APC zuwa wata jam'iyya ba, abokan hamayya ne kawai suka kitsa labarin sakamakon tsoratar da suka yi da yawan magoya bayan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta tabbatar da samun takardar buƙatar yawan ɗan majalisar dokoki ta jihar Kano kiranyi. Jami'an wayar da kan al'umma na hukumar, Adedeji Soyebe, ya tabbatar da hakan, inda ya ce sun samu takardar fara kiranye ga wani ɗan majalisar dokoki ta jihar Kano mai wakiltar mazaɓar Bebeji, Alhaji Abubakar Galadima Kuki. Soyebe ya ƙara da cewa tun a ranar Juma'a 11 ga watan Agusta suka samu takardar koken, don haka hukumar ke tabbatar wa jama'a cewa ta samu takardar kuma ta sanar da ɗan majalisar da abin ya shafa. Ya ce nan ba da jimawa ba za su sanar da ranakun da za su kammala bin tsare-tsaren da suka dace wajen gudanar da kiranye ga ɗan majalisar. Jami'an hukumar tsaro ta farin kaya DSS sun kama wani mutum da laifin yin sojin gona a matsayin laftanar janar na sojin ƙasa yayin da yake ƙoƙarin ganawa da uwar gidan gwamnan jihar Kebbi a gidan gwamnatin jihar. Mutumin, wanda ya kira kansa da suna Laftanar Nasiru Abubakar Bako, da wani dogarin sa Hussein Umar sun shiga hannun jami'an tsaro a cikin gidan gwamnatin jihar ne yayin da suke ƙoƙarin ganawa da matar gwamna Dr. Zainab Bagudu. Yanzu haka dai jami'an hukumar DSS sun mika mutanen biyu ga jami'an rundunar 'yan sanda ta jihar. Yayin da ya tattauna da manema labarai akan faruwar lamarin, kwamishinan 'yan sanda na jihar Ibrahim Kabiru ya ce tuni sun yi nisa wajen gudanar da kwakwaran bincike akan mutanen biyu. Rundunar 'yan sanda ta jihar Enugu ta sanar da kama wani tsohon jami'in hukumar tsaro ta farin kaya DSS da aka sallama daga aiki kwanakin baya da laifin mallakar buhunan tabar wiwi guda 16. Mai magana da yawun rundunar, Ebere Amare, ya tabbatar da haka a wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce sun samu nasarar kama mutumin ne a ranar Litinin 14 ga watan Agusta bayan sun samu wasu rahotannin sirri a kansa. Daga cikin waɗanda jami'an tsaron suka kama kuwa akwai Emmanuel Ogbonna, wanda aka samu da katin shaidar aiki na hukumar tsaro ta farin kaya DSS mai ɗauke da sunan Emmanuel Tanko, da kuma abokin aikin sa Odo Chinedu. Wata majiya ta shaida manema labarai cewa an gano buhunan wiwi ne a cikin sashen ajiye kaya na motar sikilar Camry. Sai dai kakakin rundunar 'yan sanda.
Sandan ya ce bayan gudanar da bincike sun gano cewa an sallami Ogbonna Emmanuel daga aikin hukumar DSS ne a shekarun baya, amma har yanzu yana amfani da shaidarsa ta aikin yana safarar tabar wiwi.
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. An ji tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ɓara a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Ya ce kuɗaɗen da ake ansa, musamman dai su 'yan majalisar wakilai tarayya da kuma 'yan majalisar dattawa da suke ansa cewa da suke kira a turance constituency allowance, ya ce ƙarya ce kawai tsagwaranta, domin cin hanci rashawa ne. Ya ce shi kansa ya sani, wanda suka taru a wajen wannan taro a jihar Niger, wato babban birnin jihar Minna, ya ce dukkan sun san abin da ke faruwa. Ya ce sau da yawan gaske za a ansa waɗannan kuɗaɗen domin a yi wa jama'a aiki, amma daga ƙarshe sai a karkatar da waɗannan kuɗaɗe. Idan za a iya tunawa, tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo yana shan fama tsakaninsa da 'yan majalisar dokoki ta ƙasa, musamman a yawancin lokuta ana ji yana yawan zargin su kan waɗansu batutuwa da suka shafi maganar yadda suke gudanar da aiki, su ma sukan mai da martani a lokuta da dama. To ko me yasa tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya wannan kalamai a halin yanzu cewa waɗannan kuɗaɗe na mazaɓu da ake kira constituency allowance ba su da wani amfani a gare su, domin cin hanci rashawa ce kawai ake ƙarayatawa? Shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Shin ɓangaren majalisar dokoki ta ƙasa za su mayarwa da tsohon shugaban martani? Shi ma lokaci ne na abin jira a halin yanzu. Wanda suke zanga-zanga na ganin cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dawo gida Najeriya ko kuma ya aje mukaminsa sun tsallake rijiya da baya. Domin a ranar Talatan nan sun shiga kasuwar Wuse, inda jama'a suka taso musu kana suka ranta a nakare. An ce shi shugaban wannan gangami ɗin mai suna Charles Oputa, wanda aka fi sani da Charlie Boy, ya ranta a nakare, kuma ya samu sa'ar cewa 'yan sanda, musamman dai jami'an tsaro da ke wajen, sun tseratar da su bayan sun harba hayaki mai sa kwalla. To ko me yasa jama'a suka far musu a wannan rana? Shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da hakan. Amma mun tuntuɓi wakilinmu da ke can birnin tarayya Abuja, Mustapha Haruna Malumfashi, domin ya mana ƙarin haske kan yadda wannan abu ya faru da kuma irin yadda Charlie Boy ɗin ya tsallake.
Yau aka ta kasance awayin su waɗannan 'yan ƙungiyar sai dai Buhari ya sauka daga kan mulki sun sake hitowa a yankin Wuse a cikin garin Abuja, a wata kasuwa da ake ce ma Wuse Market. Bayan da suka zo suka kafa kayan kaɗe-kaɗe da bushe-bushe da kira da kuma irin kaɗe-kaɗe da bukukuwan su da suke yi cewa sai Buhari ya sauka daga kan mulki. Nan take su ma magoya bayan Buhari suka fito. A iya cewa 'yan kasuwa ko magoya bayan Buhari suka fito suka nuna rashin amincewarsu da irin abin da su wannan ƙungiya suka zo yi. Da na tattauna da ɗaya daga cikin shugabanni, ko in ce ɗaya daga cikin 'yan kasuwa na ita Wuse, don in ji makasudi ko dalilin su na hana waɗannan 'yan zanga-zanga ko kuma su bayyana ra'ayinsu, tun da wani abu ne ko dole su bayyana ra'ayinsu, su ƙyale su su ce a su a kasuwance su kasuwa ta kowa ce, ba dandalin siyasa ba ne. Saboda haka ba su ga dalili ko kuma wata manufa da za a zo a kawo masu harkar siyasa a kasuwa ba.
Su Charlie Boy ɗin, wannan zanga-zangan da suka yi a cikin kasuwar Wuse suka yi koko dai a harabar kasuwar?
A harabar kasuwar aka yi, amma ba su ga cikin kasuwar ba sosai. To a nan ne abubuwan suka cakuɗe. Ba don Allah ya sa jami'an tsaro sun kawo ɗauki da sauri ba, to lallai kam da an yi asarar rayuka, amma an ɓarnata dukiyoyi tun daga sufikun da ake sa wannan kaɗe-kaɗe da kuma motocin da su Charlie Boy suka hawo da magoya bayan. Kusan a iya cewa an masu ta'adi, an farfasa su a kafin zuwan jami'an tsaro. To amma alhamdulillahi, kafin abin ya kai ga munana, jami'an tsaro sun zo.
Cikin wayanda suka yi zanga-zangan ko kuma wayanda suka ce musu ba sa so a yi zanga-zangan a gurin, akwai wayanda a zuwa yanzu haka wayanda jami'an tsaro suka kama?
Babu, ya zuwa yanzu dai a idanun babu wanda jami'an tsaro suka kama.
Lokacin da ake wannan hayaniyar, 'yan zanga-zangan tsayawa suka yi ana kara kaina da su koko dai cika rigansu suka yi da iska?
To ai irin abin nan da ake cewa da suka ga abin da Bahaushe ke cewa faɗan da ya fi ƙarfin ka kamar da shi wasa. To da farko sun nemi su taurin kai, daga baya kuma shine kowa ya ari takalmin kare ciki da gudu.
A lokacin da suka zo suna wannan zanga-zangan, akalla sun kai kamar su nawa?
To alal hakika ne, bisa ga kiyasi na ce adadi mai ɗan yawa wanda bai kai yawan waɗanda suka fito ba suka ce ba su so ba. Domin waɗanda suka fito ba su so ɗin nan sun ninka su so 10.
Wani hali nan ake ciki a nan kasuwar? Kasuwar ana ci gaba da hada-hada ko dai ya ake ciki?
Zuwa yanzu dai kasuwar Wuse an kulle ta, yau dai ba kasuwanci.
Har
Ƙananan 'yan kasuwa da su manyan gaba ɗaya.
Har zuwa wani lokaci?
Har zuwa wannan lokaci da muke baka rahoto, sai dai kuma mun samu wani ƙarin bayani daga jami'an tsaro ko hukumomin kasuwar lokacin da za a buɗe kasuwar, zan sake sanar da jama'a.
Lokacin da ake wannan kara kaina a cikin kasuwar, shi shugaban wannan zanga-zangan Charlie Boy yana gudun koko dai a'a yaransa ne?
Yana gurin, domin kam shi ma Allah ya taimake shi, ba dan zuwan jami'an tsaro ba to da kuma gaskiya ya gane ta kan shi tabbas.
Akwai wayanda suka ji rauni?
A ni ganin ido na an ji ma mutane akalla za a ce huɗu zuwa biyar rauni.
Su kuma 'yan kasuwan sun yi asaran dukiyoyinsu ko kaka?
A'a, babu wanda ya asara dukiyar shi, sun dai ƙoƙari ne su hana wannan taro saboda nan kasuwa da kuma a iya cewa da irin ma'aikata da sauran al'umma masu shigowa waɗanda suke ganin cewar a yi irin wannan zanga-zanga a wannan guri bai dace ba, su suka haɗu da 'yan kasuwan da wasu sauran jama'a gari. Kusan ayata su 'yan kasuwa ba su suka kuma zakewa ba akan a bari, a'a, kamar a iya cewa masu wucewa da masu zuwa sayayya su ne suka nuna fushinsu akan abin da ya faru.
Wakilinmu kenan na babban birnin tarayya Abuja, Mustapha Haruna Malumfashi, ke karin haske kan batun da ya shafi maganar wayannan masu zanga-zanga na babban birnin tarayya Abuja wanda aka ce yau sun tsallake rijiya da baya, musamman dai shi shugaban, wato Charlie Boy. Batun da ya shafi maganar jam'iyyar APC ko jam'iyyar PDP a Najeriya waɗanda ake ganin cewa su ne za su yi gwamayya musamman a zaɓen shekara ta 2019. Wani masanin harkokin siyasa a jami'ar jihar Kaduna, Dr. Tukur Abdulkadir, ya faɗi yadda yake ganin cewa abubuwan na tafiya, musamman da ita jam'iyyar APC a Najeriya baki ɗaya, da kuma irin makomar da ake gani a halin yanzu.
Matsaloli dama a cikin jam'iyya ba sabon abu ne ba, kowace jam'iyya na iya fuskantar matsaloli. Abinda dai ake magana shine yaya jam'iyya za ta fuskanci matsalolin wajen magance su domin samun nasara, ko ta wajen harkar zaɓe ko kuma ta wajen harkar gudanar da sha'anin shugabanci. Wannan shine abu babban inda ake gane ƙarfin jam'iyya, shine da tasirin ta wajen kawo ƙarshen rigingimu da kuma wanzar da zaman lafiya da kuma yi da kowane ɓangare.
Malam, wani zai iya cewa me ya kawo irin waɗannan fitintunu a cikin gidan jam'iyyar APC?
Yana cewa kila saboda hanyar da aka bi aka kafu tun daga babban makasudin haɗuwan gaba ɗaya shine a samu a kori jam'iyyar PDP daga mulki domin kawo ƙarshen halin da ƙasa ta samu kanta a wannan lokaci. In ana cikin wannan yanayi, ba a da lokacin da za a riƙa tantance juna kuma a ce tsarin aƙidu su zamanto su ne, a ce a samu wata aƙida ƙwara ɗaya ko wasu manufofi gaba ɗaya wanda kowane ɓangare. Sannan in ka lura, akwai jam'iyyun su ACN, akwai su ANPP, akwai su ainihin wani ɓangare na APGA da kuma abin da ya shafi ainihin ita kanta CPC. Mutane ne na kowane ɓangare masu ra'ayi da dama.
A matsayinka na mai nazari kan harkokin siyasa, wani tasiri hakan zai haifar?
Eh, babban matsala ce ne fa shine muddin suka kiyarda su yi karatun tana su kuma zama ɗalibai na tarihi na gari, wato su kalli abin da ya rusa jam'iyyar PDP shekaru 2 da suka wuce da abin da ya kawo lalacewarta, su kuma su ƙoƙari suka ƙoƙarin kawo ƙarshen irin waɗannan rigingimu, don ko ɓangare da ke cikin su yana da tasiri wajen samun nasarar siyasa din. Dole ne kawai in gwamna ne ake rigima da shi, gwamna ya san cewa nasarar shi shine nasarar siyasa. Ba yadda za a yi gwamna ko ɗan siyasa ko wani zai ce shi abin da yake buƙata shi ne dole dole a shi kawai ko a ra'ayin shi.
Wani nakasa hakan zai haifar a shekara ta 2019?
Eh, to zai iya kawo nakasu da tagomashin da ke da jam'iyyar take shi a ƙasa, kuma duk aka samu rarrabuwa kaga zai yi ma daɗin illa, zai iya ba ma jam'iyyar adawa dama.
Wasu suna ganin cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shine wuƙa da naman jam'iyyar APC. In ya tsoma baki akan wayannan fitintunu suke faruwa a jam'iyyar APC, za a kawo ƙarshen ta. Ka da haka?
Gaskiya ba haka ba ne, ba haka ne. Yanzu a tsari na demokaradiyya kaga ba da za a ce shugaban ƙasa zama shi ke tsakanin jam'iyya. Shugaban ƙasa yana da tasiri a cikin jam'iyya. A hakkin shi ne ya fito fili ya nuna ma ainihin mabiya cewa, musamman su gwamnoni da masu ja da su, cewa su kalli buƙatuwan ƙasa da kuma jam'iyya din maimakon buƙatuwar kawunan su. Hakika zama da su wajen sasanta su zai yi tasiri, amma bai kamata a ce shi ne kaɗai wuƙa, shi ne kaɗai nama a cikin gudanar da sha'anin shugabancin jam'iyya ba.
Ta wace hanya za a bi a warware wayannan rigingimu da suke cikin gidan jam'iyyar APC da dama a jihohin da jam'iyyar APC ma suke da mulki?
Kamar da na Ma bayani, dole ne kawai su ainihin ɓangarorin da waɗanda suke ainihin jayayya din dole su kalli bukatun al'ummarsu da kuma da ke fitar da rashin haɗin kansu. Idan zaɓe ya zo, dole su ya da juna, kuma wanda yake ya san ya yi kuskure ya cire girman kai inda wajen nuna cewa ya yi kuskure.
Wasu suna cewa wannan wata dama ce ga jam'iyyar adawa ta gyara matsalolin da suke cikin gidansu.
Da yanzu su suka farfado, saboda haka kaga ya danganta da mutanen kasan nan za su tuna tarihi na irin taɓargazar da ake shekara 16, ko kuma har sun manta da abin da ya faru shekara 16, suka ga cewa mutanen da suka kawo rarrabuwar ƙasa ɓangaren harkar ƙabilanci da ɓangaranci da siyasa addini, kuma su jama'a ƙasa suna son waɗannan gurɓatattu su ƙara dawowa, waɗanda suka mai da dukiyar ƙasa ta zama ganima, su fuskantar ceto a kotuna da su da 'ya'yansu da iyalansu, irin waɗannan suke son su dawo. Kuma ina ganin ya rage mutanen ƙasa ne, su za su zaɓa kansu.
Dr. Tukur Abdulkadir ke na Jami'ar Jihar Kaduna ke ƙarin haske kan batun da ya shafi maganar makomar jam'iyyun siyasa a Najeriya da kuma irin abubuwan da yake gani na faruwa a halin yanzu. Mun tuntuɓi wani bokan siyasa shi ma daga jihar Kano, Abdullahi Tanka Galadanci, shi ma ya ƙarin haske kan batun da ya shafi makomar jam'iyyar PDP, musamman da irin babban taron da ake ganin cewa jam'iyyar PDP ta yi da kuma irin abubuwan da za su biyo baya.
Wannan ai ba mutanen ƙwarai ba ne suke wannan kiraye-kiraye. In ka duba za ka ga mawaka ne da wasu mutanen da ba su da mutunci ko wani kima a idan mutane. Saboda haka wannan kiraye-kiraye, duk wanda ya san me ma yake, kaga ba kiraye-kiraye ba ne. Saboda shugaban kasa sadda zai fita ya rubuta wa majalisar tarayya, ya gaya mata, kuma ya miƙa ma mataimakin shi akalan jagoranci na ƙasa. Kaga duk daɗe wanda zai yi, ya riga ya miƙa akalan jagoranci. Kuma shi mataimakin shugaban ƙasa kullum ba dare ba rana yana iyakar yin shi na ya tabbatar abubuwan da shi shugaban ƙasa ya sa a rai kuma yake so ya yi, shi ma yana bi.
Wayannan mutanen ba ganin cewa ra'ayin suke bayyanawa a matsayin na 'yan Najeriya?
Eh, ra'ayinsu ne, amma an ka duba kundin tsarin mulki a ya girmi ra'ayi. Shi yasa na gaya maka, in ka dubi mutunci da kima waɗanda suke magana, ba mutane ba ne masu mutunci ko masu kima a idan mutane.
Daidai wannan lokaci an samu wasu daga cikin al'umma sun fito, misali kamar yankin Inyamurai, suna kira akan cewa a raba ƙasar nan. Kai menene naka ra'ayin?
Eh, nawa ra'ayin shine su ma ba su san me suke yi ba.
Dalili?
Saboda in za a raba ƙasar nan, kamar yadda na faɗi, wajen mutane miliyan 20 Inyamurai su ne a arewa. A 20 ɗin nan guda miliyan 17 sun zama dindindin 'yan arewa ne, miliyan 3 ne kawai suke cirani. Mu kuma can bai fi mutum miliyan 3 ba, kuma miliyan 3 nan miliyan 1 ne suke zaune a can dindindin, miliyan 2 ne suke cirani. Sannan kuma kaf a cikin miliyan 2 nan ban yi tunanin akwai mai miliyan 10 kuma miliyan 20 a cikin 'yan arewa da ke zaune a kudu ba. To kaga in ka duba sai kaga in an raba kasan, su waɗannan Inyamuran a wani tafarki suke? Saboda haka shi ma kiraye kiraye ne na waɗanda ba su san me suke yi ba, ba su san abin da ƙasa take ciki ba, sannan ba su san menene Najeriya ba. Iyaka su ƙasa Ibo, an haife su a Ibo, sun girma a Ibo, sun yi aure a Ibo, sun haihu a Ibo, ba su fita duniya, ba su ga wata ƙasa daban ba, ba su ga a ƙasar tasu ma, ba su san ɓangaren da ƙasar take ba.
A daidai wannan lokaci jam'iyyar adawa tana ƙoƙarin haɗa kawunan 'ya'yan jam'iyyar ta, sakamakon irin kwanakin baya an samu bambancin ra'ayi a tsakanin su. A kwanakin ana ganin cewa sun fara haɗa kawunan su. Ba ganin haɗa kan da jam'iyyar PDP take ƙoƙarin zai zama ma jam'iyyar taku ta APC barazana a shekara ta 2019 mai zuwa?
To a halin yanzu dai tana ƙoƙarin haɗa kan ne, sai ta haɗa mun gani, saboda sun yi taro ba mu ga Modu Sheriff ba, kuma Modu Sheriff ɗin nan su ne suke yaƙar gefen Makarfi. Inda a ce mun ga Modu Sheriff a ciki ya zo ya bayani, ya ce to DNPDP an zama ɗaya, tunda kotu ta ce Makarfi shine shugaban ƙasa, to a ci gaba da wannan tafiya. Mu har yanzu a ganin mu akwai sauran rina a kaba. An ɗan yi wannan abu dai ɗan na barazana haka, su nuna duniya cewa sun dawo sun ɗinke, amma mu mun san ba su ɗinke ba.
Amma wasu suna cewa jam'iyyar taku ta APC kun akalla kuna da shekara 2 da wasu 'yan watanni kenan akai daga hawan karagar mulki har zuwa yanzu, ba ga kun yi taro na gangamin jam'iyya wato convention ba, ba ga kun yi taro na caucus ba, ba ga kun yi taro dai na kiran 'ya'yan jam'iyyar APC ba. Me wannan yake alamtawa kenan?
Mu ba mu kalle shi a wani matsala ba, kuma in Allah ya yarda nan ba da dadewa ba akwai taro da za a kira na 'ya'yan jam'iyyar APC. Akwai tuntuɓa da ake yi na amma ana ganin akwai matsaloli, za a ɗinke baraka, za a koma tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya insha Allah.
Abdullahi Tanka Galadanci kenan daga jihar Kano, mai fashin baki kan harkokin siyasa a Najeriya, ke karin haske kan batun da ya shafi maganar makomar jam'iyyun siyasa a Najeriya baki ɗaya. Wani ɗan siyasa da ke jihar Kaduna, jakadan hayin banki Honorable Abdullahi Gambo Abba, ya ce kiraye-kirayen da waɗansu ke yi na cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dawo gida ko kuma ya sauka daga kan mukaminsa, ya ce wannan ba ma abin sauraro ba ne, domin waɗanda ake gani sun shiga gaban wannan yunkuri ba abubuwa da ya kamata a dube su ba, domin ba su da nauyi a cikin al'umma, da suna da nauyi da a ji kiraye-kirayen su.
Ba mutanen ƙwarai ba ne suke wannan kiraye-kiraye. In ka duba za ka ga mawaƙi ne, mawaƙa ne da wasu mutanen banza da ba su da mutunci ko wani kima a idan mutane.
Saboda haka wannan kiraye-kiraye, duk wanda ya san me ma yake, kaga ba kiraye-kiraye bane, saboda shugaban kasa sadda zai fita ya rubuta wa majalisar tarayya, ya gaya mata kuma ya miƙa ma mataimakin shi akalan jagoranci na ƙasa. Kaga ko duk daɗe wanda zai yi, ya riga ya miƙa akalan jagoranci. Kuma shi mataimakin shugaban ƙasa kullum ba dare ba rana yana iyakar yin shi na ya tabbatar abubuwan da shi shugaban ƙasa ya sa a rai kuma yake so ya yi, shi ma yana bi.
Wayannan mutanen ba ganin cewa ra'ayin suke bayyanawa a matsayin na 'yan Najeriya?
Eh, ra'ayinsu ne, amma an ka duba shi kuma ai ra'ayi, kundin tsarin mulki ai ya girmi ra'ayi. Shi yasa na gaya maka, in ka dubi mutunci da kima waɗanda suke magana, ba mutane bane masu mutunci ko masu kima a idon mutane.
Daidai wannan lokaci an samu wasu daga cikin al'umma sun fito, misali kamar yankin Inyamurai, suna kira akan cewa a raba ƙasar nan. Kai menene naka ra'ayin?
Eh, nawa ra'ayin shine su ma ba su san me suke yi ba.
Dalili?
Saboda in za a raba ƙasar nan, kamar yadda na faɗi, wajen mutane miliyan 20 Inyamurai su ne a arewa. A 20 ɗin nan guda miliyan 17 sun zama dindindin 'yan arewa ne, miliyan 3 ne kawai suke cirani. Mu kuma can bai fi mutum miliyan 3 ba, kuma miliyan 3 nan miliyan 1 ne suke zaune a can dindindin, miliyan 2 ne suke cirani. Sannan kuma kaf a cikin miliyan 2 nan ban yi tunanin akwai mai miliyan 10 ko mai miliyan 20 a cikin 'yan arewa da ke zaune a kudu ba. To kaga in ka duba sai kaga in an raba kasan, su waɗannan Inyamuran a wani tabarki suke, su waɗannan Iba? Saboda haka shi ma kiraye kiraye ne na waɗanda ba su san me suke yi ba, ba su san abin da ƙasa take ci gaba ba suke ciki ba, sannan ba su san menene Najeriya ba. Iyakar su ƙasar Ibo, an haife su a Ibo, sun girma a Ibo, sun yi aure a Ibo, sun haihu a Ibo, ba su fita duniya ba su ga wata ƙasa daban ba, ba su ga a ƙasar tasu ma, ba su san ɓangaren da ƙasar take ba.
A daidai wannan lokaci jam'iyyar Adawa tana ƙoƙarin haɗa kawunan 'ya'yan jam'iyyar ta, sakamakon irin a kwanakin baya an samu bambancin ra'ayi a tsakanin su. A kwanakin ana ganin cewa sun fara haɗa kawunan su. Ba ganin haɗa kan da jam'iyyar PDP take ƙoƙarin yi kan zai zama ma jam'iyyar taku ta APC barazana a shekara ta 2019 mai zuwa?
To, a halin yanzu dai tana ƙoƙarin haɗa kan, sai ta haɗa mun gani, saboda sun yi taro ba mu ga Modu Sheriff ba, kuma Modu Sheriff nan su ne suke yaƙar gefen Makarfi. Inda a ce mun ga Modu Sheriff a ciki, ya zo ya bayani, ya ce to DNPDP an zama ɗaya, tunda kotu ta ce Makarfi shine shugaban ƙasa, to a ci gaba da wannan tafiya. Mu har yanzu a ganin mu akwai sauran rina a kaba. An ɗan yi wannan abu ne ɗan na barazana haka, su nuna duniya cewa sun dawo sun ɗinke, amma mu mun san ba su ɗinke ba.
Amma wasu suna cewa jam'iyyar taku ta APC kun akalla kuna da shekara 2 da wasu 'yan watanni kenan akai daga hawan karagar mulki har zuwa na gangamin jam'iyyar, ba ga kun yi taro na kun yi taro dai na kiran 'ya'yan jam'iyyar APC ba. Wannan me wannan yake alamtawa kenan?
To, mu mun kalle shi, mu ba mu kalle shi a wani matsala ba. Kuma in Allah ya yarda nan ba da dadewa ba akwai taro da za a kira na 'ya'yan jam'iyyar APC. Akwai tuntuɓa da ake yi da amma ana ganin akwai matsaloli maɗaurin ki ɗaya, insha Allah.
Honorable Abdullahi Gambo Abba kenan ke faɗin albarkacin bakinsa kan batuwa da suka shafi siyasar Najeriya. Sai wasiƙar Malam Tinau, Ashir Sani Bazanga, gare ka.
Malam Tanau ya ce, tabarakallah, masha Allah, Allah bin godiya. Yanzu dai masu baƙin ciki, masu murna, masu tunanin su sun ga bayan wannan dattijo, ko kuma ma sun kai shi sun baro shi, ko ma tunanin ai ma ya mutum. Duk wani zance da suke yi irin na murna ko farin ciki, to gaskiya ta bayyana, kuma yanzu ƙarya ta ƙare, su sun shiga cikin nasu. Baƙin ciki, farin ciki, duk abu ɗaya ne. Malam Tanau ya ce masu baƙin ciki waɗanda ku kuka jawo asalin wannan da tunanin ku ga bayan dattijo, to Allah ya ga bayan ku. In masu shiruwa ne, Allah ya shirye ku, ku zamanto kun gyara. Idan kuma ƴan uwan ɗayan ne, shikenan Allah ya yi wadaran halinku kuma ya mayar maku da aniyarku. Malam Tanau ya ce ga dai shi nan gaskiya ta fito fili, yanzu an ganta. Masu maganganu da surutai, eh ko kuma a'a, i ko kuma Duk komai ya fito fili an gan shi. Mai girma babban minista mai kula da harkokin duk masu yaɗoɗin labarai su faɗi gaskiya tsuntsanta. To ya kwashi cikakkun jarumawansa waɗanda ke kusa da mai girma Baba Dattijo. Ya tafi da su har birnin masu jajayen kunnuwa, kuma sun je har London sun gano tsohon nan, kuma dattijo ya yi zance ya fito fili an gan shi, an ga kuma lallai na gaskiya ne. Sabon hoto tangaran an gan shi, duk duniya ta kuma san shi ne, an kuma ga cewar zance ya fito fili an gane shi kenan, ba komai saura murna. Talakawa, matasa masu fatan alheri, masu kishin ƙasa, to sun fito ƙarƙashin dutse suna ta shagulgula, suna ta biki da kuma cikakkiyar murna, suna jin daɗin to sun ga dai dattijo, an ga dattijo ya samu isasshiyar lafiya. Allah ya dawo da shi gida lami lafiya, kamar yadda ya faɗi yana jira ne ya ji zance daga likitocinsa.
Wasiƙar Malam Tinau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Masu kallon mu tare da masu sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Turbar Demokradiyya ta hanyar turo saƙonninku a siyasance a ƙana hukumominku, garuruwanku, jihohinku da ma ƙasashen da kuke kallon mu kai tsaye a shafinmu na Facebook Turbar Demokradiyya. Kuma kuna iya kallon shirye-shiryenmu da suka gabata na Turbar Demokradiyya a YouTube a koda wani lokaci kuka so haka. Sai mun ji daga gare ku. To da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya kai mu.